Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, a ci gaba da shirin nan na gidajen da Da'am Almawasim suka bayar, wato real estate, ƙarƙashin jagorancin Nuhu Idris Fallata. Yau muna gidan Adamawa State a nan birnin Makka, wanda da Almawasim su suka ba su wannan wuri. Shi ma kuma idan masu kallo su lura, za su ga City Mall, wato a nan Ya Balash, wani sabon wuri da aka gina kusa da gidan 'yan Kano, ana ce mashi City Center kuma City Mall. To, titin da ya fito daga Harami ya zo Shara Mansur shine ya zo wurin wannan City Center da City Mall. Kuma za ku ga haramin Makka can, za ku lura da shi. Kun gani ko? Wannan shine haramin Makka, kuma kun ga City Center Mall ɗin nan. Wannan kuma in ka dawo ƙasa shine ga inda gidan 'yan Adamawa State suka sauka, kuma Da'am Almawasim suka sauke su. Yanzu za mu shiga gidan domin mu ga yanayin yadda gidan yake, kuma shi ma mu nemi ɗaya daga cikin jami'an domin ya yi mana bayani akan irin yadda suka samu suke jin daɗin gidan da kuma yanayin tsaftar da kuma abin da ba. Masu kallon mu, wannan shine gidan ɗan Adamawa da kuke gani, kuma ga yanda wurin yake. Shi ma kuna gani gwanin kyau. Yanzu mun zo wurin hawa lifta domin mu samu mu je saman ɗakunan.
Sai yanzu kun ga dawo.
Masu kallon mu, kuna gani yanzu muna hawa na biyu inda alhazan suke. A halin yanzu dai abin da za mu yi shine za mu sauka wani ɓangaren mata muka shigo. Wannan su ne ɗakunan 'yan Adamawa. Za ku ga wasu gado biyar, gado shida, kuma ga su gwanin kyau. Babu wani abin nan da za ku gani. Yawwa. Wani gado biyar, wani gado shida. Haka dai duk ɗakunan suke a tsare. Kuma za ku ga akwai masu shara, masu kula da wurin gwanin kyau. Kai ba za ka taɓa cewa za ka abin nan ba. Shi ma za ku ga abin shan ruwa idan suna buƙatar ruwa, abin shara duka. Ta inda za a fito. Da muka zo gidan 'yan Adamawa, ba mu samu ɗaya daga cikin jami'in da yake kula da wato harkokin gidan ba, domin mafi akasarinsu ba su nan, an ce sun tafi wurin tattaunawa da suke da hukumar alhazai ta ƙasa. Ya sanya muka ɗan shiga inda za mu iya shiga, kuma mu gwada muku ire-iren ayyuka na shi wannan kamfani da Almawasim Real Estate wanda ya ba alhazan Adamawa wannan gida. To akan haka muka tsaya muku, sai kuma in Allah ya kai mu gobe mu nufi gidan Zamfara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.